Da ban san wannan kyakkyawar halittar ba. Ina da tabbacin ita ce wadda zan rayu da ita tsakanin raina da kuma ruhina a cikin duniyarsu.
But I'm very sure my boys will have me and my soul that is in my hand. It's a great pleasure for me to be on.
Bari in je in gwada sa'ata.
I always thank God for the blessings He pour upon me. Through my boys, which is a gift of God. I once think the
Ni kice kina sona dan Allah.
Kai wani irin wawa jaki ne? Ina cikin tafiya za ka kama zuwa ka riƙe min gyale?
Na ji babu komai, me dan kin zage ni ko kin ni soyayya ce. Dole sai na ce ina son ki.
Ikon Allah. Yanzu a ce mutum a ce masa wawa, jaki, haɗa da mari, amma yayi saurin karaya haka? Bara dai in ji da me ya zo.
To me yake tafe da kai?
Rayuwa da mutuwa.
Rayuwa da mutuwa kuma?
Kwarai da gaske. Wannan shine kaɗai zai tabbatar min da cewa zan rayu a cikin duniyar su.
To ka sani da akwai wanda yake mulkin zuciyata, ba wai kai ba.
Tabbas ni nake mulkar zuciyarki.
Kai kuma daga ina? Ni da ban san ka ba, zaka zo ka ce kai kake mulkar zuciyata? Ta yaya?
Malam, kai kuma waye kawai ka shigo ka?
Daga duniyar so.
Wow! Gashi kuma shi ma ya burge ni. So masifa ne.
Dan uwa, ka
Dakata. Ba a gurinka nake buƙatar wannan amsar ba. Wacce nake buƙatar amsa a wurinta? Ga ta nan.
For the effort I see.
Dan Allah ina so kafin ki furta wannan maganar, ina so ki adalci a cikin wannan zaɓen da zaki. Saboda wallahi shi so ba abun wasa ba ne. Na rantse da Allah.
Mu a karatunmu ba zancen rantsuwa. Kawai ka faɗa abin da kake so ka faɗa.
Shikenan, na gamsu.
Alƙalanci a so.
I write a lot.
San bai ce haka ba.
But I decided to get yours in to be heard in the whole world.
Wannan yana nuna son kai kenan. Abun mamakin kuma shine har kina ba wannan garan amsa?
Eh mana. Saboda kai baka da cikakken lissafin da zaka iya mata tambayoyin da ta iya baka amsa kamar yadda nake mata.
Ka sani, nazari da tunani aikin mai lissafi. Tun daga ido, sura, gangar jiki, na tabbatar na fi ka lissafi. Tun da ni ban riƙe mata mahaifi ba. Ko anan ni ba sa'an ka bane.
So yaƙi ne mara ƙarshe. Wasa ne mara farko. Ni yanzu ina da aikin yi, naga kamar ba ku da aikin yi, kun tsaya kuna faɗace faɗace, sai an jima ku.
Da Allah ki ba.
Dan Allah ki haƙuri, muna jinki.
Muna jinki, muna jinki.
Na kasance ina girmama su saboda shine silar da ya kawo ni wannan duniyar. Duk da ban san raɗaɗin da kuke ji a cikin zuciyarku ba. Amma ku sani zan saka muku abu guda. Duk wanda ya min abu na bajinta, zan saka shi a cikin duniyar masoyan da yake so.
Manta kowane minti da nai a tare da ke, bana manta ko kalma ɗaya da na jiyo daga ke. Ina tuna duk wani kallo da ya zo daga ke. Cikin zuciyata babu abin da zai ɓadda ke. Yau na tattaro dukkanin ciwon da ke zuciya, dalilin da shi yana mini hankali kwanciya. Na san babu laifinki, share ijiya, komai Rabbi ne zai tsara hakan ni da ke.
Like me.
Gaskiya ne, na ga irin wannan bajin da taka. Saura kai.
I'm using this opportunity to say
Ka faɗa mana, muna jin ka. Ka kasa? Sun ji ba sa'an ka ba ne. Ne maka tazara mai nisa, ka kiyaye.
This is my message to you. Don't forget star. Zainab is an orphan without a father. But takes she well deserves. A heart full of desires.
Na gaya maka ka janye ƙudurinka a kanta.
Long life.
Ba zan janye ba.
Rashin haƙurin minti ɗaya kan jawo jinyan wata 5.
Na je fada a
Ita kuma ciwon zuciya ba ta ruwa sai dai ta yi zogi.
Wai kai me kake nufi ne?
Makarin ruwa.
Ina da zafin kai fa.
Na sani, amma na wani yana fin na wani.
Sallar da nake yanka. Taurabiya a bakin wasa ya ce gari ya yi
Baby, ki ce wani abu mana.
In ce me? Ai a da ne abin yake tayar min da hankali, amma a yanzu abin burge ni yake.
Ka ji ko?
Saboda hakan ne zai tabbatar min da wanda ya fi so na a cikin ku.
Good, ka ji ko? Ka ji abin da ta ce ko? To ko ka hakura ka janye ƙudurinka akan ta, na gaya maka.
What? No, I can't do that.
Wai matsaya. Wai ku kuka ɗauki so ne? Mai kuka ɗauki so abun wasa ku kuma me? Me za ka iya kiran wanda ya haƙa kafa 99 sun cewa da ya haƙa kafa guda ɗaya zai samu ruwa? Na bar wannan ga nazarinka. Kafa ɗaya tawa daidai take da 100. Na tabbatar kai cikakken mayaudari ne a cikin duniyar so. Kai misalin ka tamkar yake da gajimare, wucewa kake. Dole za ka tambaye ni ya aka yi na san haka. Na daɗe a cikin duniyar so.
Ceton so, ceton so, ceton
Wannan shine dalilin da yasa na gaya maka haka. Kai cikakken mayaudari ne. Mayaudari, mayaudari, ita kuma duniyar so ba ta son mayaudari.
Ba zai taɓa yiwuwa na janye ƙuduri na akan ta ba. Yaƙi akan soyayyarta a yanzu aka fara, kuma ba za a daina ba.
Yanzu zan tabbatar maka da idan har kana son ta a cikin duniyar so, zan gani.
Ki tallafa min, ki agaza min, ki so ni ma. Kar ki bar ni, ki zo gare ni.
Kai ma ka yanka. Idan har kana son ta, ka ta nan ka yi cikanka.
Ka yanka mana.
Ceton so, ceton so, ceton so.
Makarin ruwa a ɗaki.
Ceton so, ceton so, ceton so.
Ka yanka mana.
Tab, gaskiya abokina, kai namijin ƙoƙari. Ni fa ka burge ni. Don wallahi ta inda ka burge ni, za ka iya sadaukar da kanka akan abin da kake so.
Abokina, ni a rayuwa ban yadda na nemi abu na rasa ba. Gaskiya ina ƙoƙari wajen in gana kun ga yanzu ya fi ni cika ido. Ya fi ni cika ido.
Kawai a rayuwa kar ka kuskura ka gaza akan abin da kake so. Ba wai a iya harkar soyayya ba, duk ɓangaren kasuwanci, siyasa da makamantansu. To duk abin da mutum zai nema a rayuwa kawai da Allah zai masa, sannan kuma ya sa jajircewa a ciki. Wannan shine da
Ha ha, kai ka san ni dai wannan ba zan iya ba. In je in ci duka a banza ba zai yiwu ba.
To kai a tunaninka kenan, abokina.
So what? Dama wannan ai rago ne. Mun sani.
A karyan nake ai. Kawai in ci kalle kafa yanzu. Raga raga aka ma.
Kai kuma me zaɓin ka kai?
Zan amfani da wannan kalaman naka ni ma in sanarwa da waɗanda ba sani ba domin su sani akan duk abin da kake so ka sa shi a zuciyarka, domin hakan ne zai baka dama ka cin mai.
Ana cewa babu shakka soyayya ita ce mahaɗin rayuwa. Shi yasa kullum nake kwana da tunaninka. Ko da yaushe a cikin mafarkina murmushinka ya fi komai jan hankalina. Muryarka kuma ke sanya min nutsuwa.
Afra, abu mafi tsanani wajen saka zuciya a damuwa shine ka samu wanda kake so, shi kuma lokacin baya son ka.
Kar dai ki bar ni ina kuka, ƙaunar ke ta kama
Shi sa nake gaya miki ko ƙwara ki nemi wani zai fi miki alkhairi.
Dan Allah zo na.
Jawad, ina cikin kewarka, ina cikin ɗaukin sonka, cike da damuwa. A cikin kowace rana, son ka ƙara ninkuwa yake a cikin zuciyata, Jawad. Fiye da yadda fatar baki za ta furta. Jawad, rayuwa babu kai a gefe na tamkar mutuwa ce.
Kin ga Allah ki dakata. Dakata. Kawai ki yi haƙuri ki nemi wani, ki samu wanda yake son ki. Amma ni na kamu da matsanancin soyayya ta.
Dan Allah Jawad, kar ka tafi. Wallahi ba zan iya rayuwa ba in babu kai.
Kin ga ni fa tafiyata shine zai fi miki sauƙi a cikin rayuwarki. Hakan kuma zai fi zama miki alkhairi. Kawai ni na gaya miki kawai ki je ki nemi wani.
Wallahi in ka tafi ba zan iya jure rashin ka a kusa da ni ba.
Waye ce miki idan babu shi ba za ki iya rayuwa ba? Tabbas soyayya ba ta cika, dole sai ɓangarori biyu sun damu da juna. Ta hanyar kyautatawa, kulawa da kuma begen junansu. Har kullum abin da mawaƙa da marubuta suke gaya mana cewa wai ciwon so ba shi da magani, kuma a zahirin magana ba haka yake ba. Wannan dalili ne yake sa wasu su halaka kansu, wasu su rasa kansu, wai kuma duk dan ta dalilin su.
Ceton so, ceton so, ceton so.
Hakan ne yake sawa wasu suke rasa kansu ko kuma wasu su halaka kansu, domin sun sa a cikin ransu cewa idan har ba su samu abin da suke so ba, ba za su taɓa yin rayuwa ba.
Ceton so.
So tari mawaƙa da marubuta sun gina mana dan ƙareren gida da tubalin cewa idan na rasa ka ba zan rayu ba, ko kuma idan na rasa ki sai makabarta. Ba haka asalin zancen yake ba.
Ceton so.
Duk haka suke nuna mana cewa so na iya sanadin bil'adama, mu kuma saboda tsananin soyayya sai mu ruɗe mu kasa ganar da kanmu asalin maganar.
Ceton so.
Kamata ya a ce marubuta da mawaƙa su gaya mana cewa ana warkewa daga ciwon so. Amma kashi abin mamaki sun ƙi fahimtar da mu haka ta yadda za mu gane takakkasun murya. Allah sarki, abin da nake so da ke, ki share hawayenki.
Don Allah kar ki bar ni, taho maza gare ni. Sanki ya shige ni.
Dama can Ubangiji Allah ya kaddara cewa ba za ki taɓa yin rayuwa idan babu shi ba.
Ya zanayi ceton so, ceton so.
Abu ɗaya zuwa biyu ake rasawa akan samun madadinsu. Na farko mahaifiyarka, na biyu kuma mahaifinka.
Ceton so.
Ina fata kin gane, amma ba saurayi ko budurwa ake rasawa a kasa samun madadinsu ba. Babu ya kaman iyaye.
Ceton so, ceton so. Don Allah kar ki bar ni, taho maza gare ni. Sanki ya shige ni.
Allah sarki, ku da kuke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne ba, to me abin damuwa dan ya guje ki? Idan kika yi haƙuri, za ki samu wanda ya fi shi, wataƙila ma wanda ya fi shi komai da komai a rayuwarki.
Ina so ka sani rasa masoyi kawai na yi, ba kuma yana nufin na rasa rayuwata ba. Sannan kuma ba shi ne ƙarshen samun farin ciki na a rayuwa. Tabbas ana cewa soyayya ita ce mahaɗin rayuwa. Amma a wasu lokutan soyayya matsala take zama a rayuwa. Dakata Jawad. Abu mafi tsanani wajen sanya zuciya a damuwa shi ne ka samu wanda kake so, shi kuma lokacin ya faɗa soyayya da wata. Ba na fatan hakan ya kasance tsakanina da
Ceton so zaki mun nema. Ceton so, ceton
Na gode da fahimtar da ni da kai, ba don haka ba da tun na faɗa ko ba irin ta irin wannan.
Ke kyakkyawa ce, ba kowa zai yi tozali da wannan kyawun fuskar take ba, ya rasa ki, kamar yadda wancan ya rasa ki. Saboda haka, babu wata kalma za ta iya zayyanar da iya adadin kyawun da kike da shi, sai dai kawai abu ɗaya zan iya gaya miki cewa ke kyakkyawa ce, kuma ina son ki kula da haka. Kai kuma ga saƙo, ina so ka sanar da waɗanda suka ɗora ka akan tubalin yaudara, ma'ana mawaƙa da marubuta.
Ceton so, ceton
Ya kamata su canja muku tunaninku, su fahimtar da ku cewa so ba cuta ba ne, yana da magani.
Ceton so.
Sannan rasa masoyi ko masoyiya ba shi ne ƙarshen samun farin ciki a rayuwa ba. Ina fata za ki kula da abin da na gaya miki.
Don Allah kar
Ni zan tafi.
Dakata.
Taho maza gare.
Zuwa ina?
Sanki ya shige.
Zuwa duniyar so.
Zan iya taka maka.
Ai ni kowa da kowa nawa ne, in dai a cikin duniyar so ne, amma ban da mayaudari, ban da mazalunci.
Ceton so, ceton so zaki mun nema.
Za mu iya
Ceton so, ceton so, ceton so. Ki tallafa min, ki agaza min, ki so ni ma. Kar ki bar ni, ki zo gare ni, masoyiyata. Ceton so, ceton so, ceton so.
Nake. Amma wai me yasa kace mu zauna a nan gurin? Kuma wallahi ka san cewa a koda yaushe zai iya zuwa gurin nan.
Wai garin ya haka ta faru? Ni fa gaskiya ba zan taɓa iya jurar ganin ki a irin wannan yanayin ba. Wai shi waye ne wai?
Sanin waye shi a gurinka ba shine abin da ya kamata ba a yanzu. Dan Allah inda hali. Dan Allah Yusuf mu tafi, saboda a kowane lokaci yana iya kawo ziyara gurin nan.
Kinga, na Allah tsaya, kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, kin ji?
Nan gurin zaman sa ne, dan Allah ka tashi mu tafi. Inna lillahi wa inna.
Tashi mu tafi. Tashi mu tafi mana. Mu tafi. Mu tafi mana.
Yanzu ba lokacin gudu ba ne, kuma ba lokacin ɓuya ba ne, lokaci ne na kwatar wa kaina 'yanci. Kuma ba kowa ne ya koya min wannan karatun ba face wannan bawan Allah.
Ni dai naki ne.
Ni kika mara?
An mare ka, ko za ka rama ni?
Shikenan. Kin mare ni. Amma ki sani zan ƙyale ki ne kawai saboda kawai ina son ki, ina ƙaunar ki.
Kana son ta? Ko kuma kana fargabar rasa ta ne?
Ko kaɗan bana wannan shakka.
To me yasa duka baka da mu?
Kishi. Kishi wasu durkoki ne guda uku da suke riƙe da soyayya. Domin idan ka rasa kishi a soyayyarka, tabbas soyayyarka ta samu rauni.
Wannan maganar taka ta fi kama da tsoro.
Ban san tsoro ba ko kaɗan. Kuma kai ba ka ɗaya daga cikin waɗanda za su iya tsorata ni.
To ka sani, ina cin wasana ne sannu sannu a hankali. Kamar yadda ya faru da kai akan kuncinka. Wannan tarihi na ne.
Ni kuma zuwa ɗaya nake wa duk zuciyar da na tunkara, ko kuma kowa ya rasa.
Rashi dai an yi shi, amma kuma ka sani kai ne ka yi rashi.
Ban san rashi ba, kuma ban taɓa fuskantar rashi ba, kuma ban san me rashi ba. Kai kuma ka sani daga yau ka shiga cikin waɗanda duk ranar da na fito farauta ba za ka taɓa tserewa ba. Ka sa a ranka daga yau har ranar illa ma sha'a kana cikin farauta ta.
To shikenan, zan jaraba kuma zan yi nasara. Ƙwarin gwiwa da sa'a su ne 'yan rakiyata.
Tarko na ko zai kama ka, kuma ka rubuta wannan ka ajiye.
Ki haƙuri ki daina kuka. Kin ji?
Kana ganin wannan hanyar da muka bi ita ce ya kamata mu bi?
Good. Kin yi daidai. Shi yasa ake cewa freedom. Right to life, right to education, right to freedom expression. Wannan ita ce damaki. Saboda haka abin da kika yi yayi min daidai. Kar ki kuskura ki tsaya wani ɗa namiji har da zai so ya zo ya shiga miki rayuwarki har ya tarwatsa miki.
Mai baka yi shiru ita ce amana. Kwalba su ne na turare, kyawun lambu a zuba fure, katangar ƙarfe wa za ya ture, tsaki a kasuwa wa za ya share. Mutan Kano, zan ɗaga murya, kun ga gwamnan ku Abba sai dai Allah raya. Wanda ya yi kisa hukuncin rataya, alamar boka a gan shi da laya. Shi ya sa aka ce Kano ta dabo, don ganina ta haɗa kwambo don tafiyar ta babu tabo, mutan cikinta ba sa zambo. Wai guda daga sama ya faɗo muka ɗunguma mu samu albarkarsa.
Hello? Awali ma ya jibu. Dan Allah ya ka saurare ni, akwai channel ta siyarwa, kuɗi nake so ido rufe wallahi, ko nawa ka bani ba da ita zan yi sakin ta zan yi. Wai kai ma din ba kuɗi a hannunka? Dan Allah tsaya, ni fa ka san bana son zama babu kuɗi, Awali ma ya jibu. To tsaya dan Allah, ka san dan YouTube ya zauna ba kuɗi babu harka. Musamman mu ɗan kwarfiya da sha yanzu magani yanzu. Kana ji ba wani ɗan aiki na kwana 3 a nan gidan biredin ku? Kai ko bugun fulawa ne zan dan in samu kuɗi in rufa kaina asiri. Ta ba ku kuɗi wannan harka kai.
Kawu lafiya?
Dan ismi ismi. Da ka san irin masifar da nake ciki, zaka tausaya min sai kai mun kuka ko na minti 2 ne. Albishirinka. Kalli channel ɗita. Wallahi gudun 20,000 jiya take, amma yau kalli gudun 3,000 take. Kuma na ɗora kaya iya kaya.
Tabɗijan. Ai kai kawo harkan nan taku gaba ɗaya sai a hankali. Kai da ma aiji ka faɗo.
Kalli jiya na je an tsige min wasu zafafan hotuna, mutumina.
Aijin banza, wani aiji? Ina harka a nan. Jiyan baya ta ɗanyi, shi ma na kwana 2 ne kuma. Ka kai ka kai ka kai ka kai ka kai ka kai. Dan ismi ismi. Irin wannan hotuna haka da ka ciccire sai ka ce dan gidan shugaban ƙasa. Eh? Da Allah tsaya. Wannan ina wani background ka samu ne wannan?
Ya ka gani, kawu?
Ba a magana ai.
Allah.
Kai.
Ya ka gani?
Wallahi sun yi kyau. Da Allah dan ismi ismi, tambaya guda ɗaya.
Eh.
Wai wannan harkar taku ta IG kuɗi take kawo muku ko kuma kawai dai kankaro girma ne?
Ai kawo, harkar nan tamu da kake gani, ka zuba 10 ce ka ɗebi 20. A yanzu maganar da nake faɗa ma, a kullum aƙalla in da na sa hoto ban yi 'yan mata ba, in samu zafafan 'yan mata 20 haka. Kuma su suke fara min magana, ba ni nake fara musu ba.
Dan Allah ka bari.
Kana zaune a nan zaka ji ana
Waduwa aijin?
Kai.
Kai, wai aijin nan yana yi dama?
Ai shawara zan baka, inda hali ka ƙyale YouTube ɗin nan ka dawo IG.
Allah ya kiyaye. Ai ba mahaukaci ba ne ni, ga ina samun kuɗin wani koma na IG ko dai kuna yi 'yan ƙarya 'yan fafa. Yanzu ma juyan ba ce kuma shi ma na kwana 2 ne. Ka inda ake harka, wallahi YouTube duniya ce. Wallahi in dai kana YouTube ko ba za ka iya taɓa sakin ta ka kama wata harka.
To Allah ya sa, mutumina.
Baya ce wallahi, amma ta wallahi. Dan ismi ismi. Na rantse da Allah gudun 2000 ta da 2000. Wallahi ta da 2000.
To wallahi ka tattaɓa kanka.
In dai aiki ne ko
Busu busu. Ga
To ake ciki ne, ake ciki. In dai ƙarya ce. Ya ake In dai ƙarya ce.
Ai ga duniya. A in ka same mu an gama.
Ba shi da nabi.
To ya ake ciki?
Wannan gayan ko duniya ne a kwarfiya. Kaga duk kwarfiya ta, wallahi wannan in naje risina masa nake. Allah wallahi za kwarfiya guys.
Dole. Mutumina. Labari ne yanzu yanzu ne ya iso mu. Soyayya ce ta barke tsakanin KB International da Farida Mangal. Amma bari ka ji labarin. Yanzu na buga shi. Bari cire earpiece.
Wai dan Allah kai ka ɗora wannan voice ɗin? Tsaya da Allah. Kayan sauti ka siya normal na zamani irin na gidan rediyo da suke amfani da su na muryar dum dum ta fita ko yaya?
Wani kayan sauti me zan yi da su ne?
Ismi ismi.
Da wani lissafi na inda ne kawai tsaya ne da na fuskanta na ga sound din na iya mun. Kawai sai na je na ɗauko botiki, sai na zira kaina a ciki, sai na sa wayar a ciki, kawai sai dai voice din. Duk ba yan dabaru ba ne abin, duk ba kwarfiya bace bige.
Dan Allah bokiti ne ba da wannan sauti?
Wallahi to ai yana da ambience tunda na zira kaina a ciki zan
Kanka normal ka je baka tsoron numfashinka ya zo ya toshe ta Allah ta kasance kana ciki kana recording?
To wa zai ma magana a cikin sa? Kai kana kamar cikin voice room ka shiga.
Ai mutumi na ban nuna ma ba, yanzu nake nuna mutumin. Wasu bala'un hotuna aka cire min jiya, ka gansu.
Yanzu gama nunan, wallahi ba hassada.
In dai ƙarya ce.
Wallahi in dai aiji ne. Dai aiji ne wannan gayan, ina tsoron sa.
Yanzu wannan ita cizon su matan nan.
Sai ka faɗa.
Mutumi na kai masifa fa.
Ba hassada.
Ai ni kaina na san sun yi kyau wallahi.
Allah.
Ƙarya.
To, bari an je gurin party. Tana jira na ba ganin a Facebook nan kuwa. Ai ko mugun gudu channel din take.
Sai dai gwanjo ce.
Wai abokina.
Ismi ismi.
Ka taɓa nuna mana.
Dan ismi ismi, matsalar mutumin nan ɗaya, yana harka a YouTube amma gwanjo yake.
To ba sai da taku ba. Duk wani abu da ka sani a rayuwa in dai ba taku ba harka. Ka kuma ka ce me?
Kai kullum sai dai kai ta mana magana fatin nan, amma ko so ɗaya baka taɓa nuna mana ita ba.
Da Allah wannan fatin ko anya ba aljana bace mu ai ta wani fati. Kullum sai dai ka ringa siffanta kamanninta, ai yar fara ce, yar doguwa, hancinta uwa biro, yar dimi dimi.
Kaga da Allah.
Yar wai.
Ka dalla malam saurara da ya ruwanka da rayuwata. Channel ɗinka gudun nawa take ta channel ita ka san ni abban ka ne a
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mene?
Ta da gudun 1000.
Kai da to sumi sumi ya bara an shiga bara an wuce.
Kaga dalla malam, ni fa ba san sunan nan nake ba. Kai ma kawu dan kai ne shi yasa kawai nake daga ma kafa.
Allah ya Allah baka gudu.
na sama.
Za IG master. Za IG guy. Ku ne IG.
Sorry ka ko da wayan nan zan baka ne.
Wallahi da ka taimaka min.
Yan kwarbiya kwarbi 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 kwarbi. Yan kwarbiya kwarbi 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 kwarbi. Yan
Kai, wannan ban Allah, wallahi na daina ɗora bidiyoyinsa gaba ɗaya, ba sa tafiya, bakin jininsa yayi yawa. Ba ni duba in ga wannan matashi ne ke ɗan tasowa wanda ɗora bidiyonsa in samu viewers. A ina jin daɗin yin kwarfiya, Allah da ya halice ni.
Da an aje za su ɗauka, da an saka za su sata.
Ya saki sabuwa a nan kwarkoki.
Ƙaunar halal ga ƙarya ga munafunci.
Ah, salamu alaikum abokina.
Ah, haufa.
Ya ne, sai kana nan.
Wallahi na nan. Ya na ji shiru, ka sa ka turo.
Na ji gurin 'yan downloading sun kwarfa mawaƙinsu gaba ɗaya, sun tura musu.
Duk na unguwan nan.
Ka gan su nan. Ka gan su? Ka gan su?
Ka san ya za yi tura musu ya kai duka, na san waƙoƙin sun kai 100, in ɗora su duka, saboda so nake in ɗora su a watan nan mu samu kuɗi, watan gobe na yi da ni da kai mu duk mu ba ƙasan nan, in ya so koyon mu nema mu sai a neme mu a rasa.
Ka san tarewa ake yanzu wallahi dama.
Ai kwarfiya ta yi a YouTube, haramun yayi.
Ka gan su. Haram akwai daɗin ci, ba kai kai aiki ba.
Na wannan celebrity nan Lapson.
Eh.
Ai ka san ina da aboki mai caji na nan baya.
Eh.
Wannan wajen Arewa Block, to nan ya kai cajin wayarsa.
Eh.
Yana kaiwa, ina zuwa na ce ina wayarsa, aka ce ai ga ta nan, akwai waƙar da ya saka, na ji labari tun shekaran jiya.
Eh.
Yana ba da cajin wayar nan, na ɗauki waƙar nan a cikin wayarsa. Kan ya ɗora ta, ni ma na ɗora ta a YouTube.
Ai mara kwarba ta.
Kai dai ba dan mutunci ba ne wallahi tallahi.
Me faru?
Wallahi kai dai ba dan mutunci ba ne. Saboda tsabagen rainin hankali, ko ɗora waƙa ban ba ka ɗaukan mun wayata ka tura mun waƙa, kai da ka wajen 12,000 fa na ga an kallon maka fa.
A ni wallahi ba laifi na ba ne.
Mutum dubu goma sha biyu.
Kana ji?
Ko 1,000 ba a kallon mun ba.
Kana ji? Wallahi sharrin YouTube ne, ba ni na ɗaukan ma ba.
Wallahi wallahi ba za ta sabu ba.
Kana ji? Kana ji, kana ji, kai celebrity ne, bai kamata ana wannan ba. Ba girman ka ba ne ba.
To kai ba ga maka.
Kai.
Ba girman ka ba ne ba ka zo ana rigima da Kana ji, kai haƙuri da Allah.
Dan banza kai.
Kai haƙuri, ka manta da duk abin da ya faru.
Kaga.
Eh?
Na rantse da Allah ba zan haƙura ba.
Wannan fa waƙar taka da aka kalle ta ba komai ba ne ba, arziki ne.
Kaga, Kaga.
A'a a'a.
Kaga da gurin 'yan sanda.
Ai ni da na fitar da kuɗi ne aiki. Kai me isa ba za ka fitar da kuɗi kai aiki ba?
Ta mutu a zuciya, zuciyata ta mutu, ban iya ba.
Ai ko me raba ni da kai sai
Yanzu menene mafita?
Haramun akwai daɗi.
Menene mafita? Kana ji?
Kai 'yan sanda.
Kana ji? Kana kaga Wudu ba shi da gaskiya wallahi.
Eh, dan banza ne ai.
Allah ne.
Dan banza ne.
Da an aje za su ɗauka.
Ya banza kuke samu, dan Allah ka yaƙuri.
Ai wallahi tallahi in dai kana son maslaha, to ka nuna muni nawa aka samu a dala nawa ka kamu.
Eh, ta kawo dala 2.
Da ƙarya ne. An gaya ma ban yi makaranta ba ne?
Wallahi dala biyu Wallahi dala 2 ta kawo.
An gaya ma ban yi makaranta, gashi nan ina gani dala 12 ta kawo maka.
Kai fa celebrity unguwan nan.
Kaga malam, babu magana sai dai a nan. Wallahi ni na fi ganewa ma mu je mu shari'a da kai.
Abokina.
In caje ka abin da na ga dama.
Kai fa a yanzu.
Yalla bai!
Da ɗaukaka ka fa yanzu dan Allah, da ɗaukaka ka.
Wani ɗaukaka? Wani ɗaukaka? Mota ta babu mai a yanzu, maganar da nake maka babu mai a cikin mota ta.
To shine ni da na ɗora waƙar ka a YouTube zaka zo ka ce min sai na biya ka?
A wallahi tallahi ni mai raba ni da kai sai dai.
Yalla bai! Yalla bai! Allah ka raba mu da ɗaukaka wacce ta zo ba ko sisi.
Mai baka ya shiru ita ce amana. Kwalba suri na turare, kyawun lambu a zuba fure, katangar ƙarfe wa za ya jure, tsaki a kasuwa wa za ya
Hello, Z baby. Ya ne? Kina gidan ne? Allah ki sauri. Akwai inda za ni ne. Akwai ɗan leƙwa ne mu gaisa.
Mutan Kano, zan ɗaga murya.
Kar ki daɗe fa.
Kun ga birnin ku Abba sai dai a lamana. Wanda ya yi kisa hukuncinsa rataya. Alamar doka a gaishe da laya. Shi ya sa aka ce Kano ta Dabo, don ganina ta haɗa kumbo don tafiyar ta babu tabo mutan cikinta ba sa zambo. Wai guda daga sama ya faɗo
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Yi baka sha rana kana ta jira na ko?
To ya zan yi? Na ɗauka shan yana zaki.
Ta zai hana ni fitowa bayan kiranka ne, kuma ka san dole zan fito.
To na sani ko an san wanda biyu.
Canjawa kuma? Ai kai ba a canja ka.
Wannan fake life ɗin mun sani.
Dama haka zaka ce mu.
Waye wannan? Waye wannan?
Baby, wannan kuma waye?
Shi ne ɗan wahalar nan da nake baka labari, wai shi so na yake har yanzu bai yadda ba.
Wannan bai ga kalar zaren ba kalar yadin ba ne?
Wai Zainab, me yake faruwa? Na rasa ganewa. Shi wannan waye?
Baby, wannan fa ina ganin ba zai taɓa ganewa ba.
Kaga da Allah malam, ba ruwanka da Allah, ba da kai muke magana ba, da Allah kai mana shiru, da Allah da kai muke mun sa.
Ta dala dakata. Ba na son ka wa saurayi na tsawa, ba na so.
Okay.
Ka dai zuba?
Kawai ka zo ka gani da saurayi na zaka mun tsawa? Waye kai a guri na?
Yanzu Zainab, akan wannan kike gaya mun haka?
Ya ba zan faɗa maka magana ba. Aihuwa ta kai da haƙora na ka gani guda 30.
Kaga malam, wannan ba su aka wasu. Sai ka nemi daidai da kai MB 15. Ka gane?
Wannan da me din ya fi ni? Shi da me ya fi ni?
Abubuwa da yawa, daga ciki kuma har da kuɗi. Me kake da shi? Kullum sai dai ka zo da riga ɗaya, ka rinka cewa wani me ya fi ka? Ashir ɗinka.
Yanzu akan kuɗi zaki min haka? Duk da na shirya inganta miki rayuwa nan da ɗan wani lokaci.
Kamar dai nan da yaushe kenan?
YouTube mana. Da zarar an mun approving, za ki gani. Shi ba zo da mota ba? Shi ne ke burge ki? To ni kuma in Allah da in dai na tashi da jirgi zan zo miki.
Kai baka da magana sai ta wani YouTube YouTube. Ni fa ban taɓa ganin saurayi irin ka ba. Sai dai in baka ba za ka bani ba. So nawa ina tura maka kati ka sai data. Ni zan dinga tura maka idan za ka hau yanar gizo-gizo? Haka za mu yi soyayya?
Ni za ki wa gori ko?
Na maka ba a yi ba ne? Ko ƙarya aka yi maka?
Shikenan. Kai kuma za mu haɗu da kai ko ba yanzu ba. Kai ware baka da ko sisi, bura uba, sai ƙaryar banza.
Yanzu ina za ka yi? Tallu da za ka?
Kai, to wai ma me yasa nake damuwa ne? To Allah ya kamata ma a ce ma ni in godewa. Sai in yi abin da kawai ya shafi rayuwata. Me zan tsaya yana wani wannan? YouTube ɗina kawai zan ci gaba da yawa aiki kawai. Haba, riƙa barin abu yana damuna ma ni. Kai, ta ƙwace dan mura.
Gaskiya na yi mamakin ganin ka a ƙofar gidanmu.
Mamaki kuma, me yasa hakan?
Saboda na maka magana ta DM baka ce komai ba. Sannan kuma sai yanzu da ganka a ƙofar gidanmu. Na ɗauka cewa irin kuna da wulaƙanci, saboda ka san idan mutum a yana samun liking da followers da sauransu, zaka ga irin yana ɗaga kai a garo. Ni kuma bana son wulaƙanci gaskiya.
Ba wannan ba ne. Kawai dai mutane ne yawanci suke mana mummunar fahimta. Sai su ga kamar idan har mutum ya taka wani mataki na nasara a rayuwa, idan har ka neme shi ko kuma ka tuntuɓe shi zai ma wulaƙanci ko kuma akasin haka.
Ko shikenan, yanzu dai yayi. Ka tuna hirar da muka yi da kai a DM a Instagram da kace zaka faɗa min wata magana?
Tabbas na tuna, kuma ina tafa da alƙawarinki. Zan faɗa miki, amma kuma da sharaɗi guda ɗaya.
To me sharaɗin?
Shikenan. Rufe idanunki sannan ki buɗe kunnuwanki. Na san cewa a yanzu haka idanunki suna hasaso miki wata kyakkyawar halitta wadda da zarar kai tuzali da ita za ta tafi da dukkanin tattalin arzikin da yake cikin zuciyarka. Yanzu ki buɗe idanunki ki faɗa min me kika gani.
Gaskiya ne, kai ma kana da kyau. Dan yanda na yi tunaninka gaskiya ba haka kake ba.
Na gode sosai, kuma ke ma kina da kyau na zuciya da kuma na fuska.
Na gode sosai. Yanzu dai sai yaushe?
To, sai sanda kika ƙara nema na, don kin san cewa kusar a kai ba ku fiye son shishigi ba.
To shikenan.
Yawwa, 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 yawwa. Mutumi na ake ciki?
Wallahi normal.
Kai ka tafi sai ƙarya kake, ina ka tafi ne? Ni gaba ɗaya neman ka nake ma na neme ka na rasa.
Wallahi ka ga wata ce ma na je ta ɗan haɗa mun wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar dina. Na ɗebi banza wai tana ganin hotuna na aiji. Shine na je na ci banza na dawo.
An zo gurin. Yanzu abokina ni yanzu abin da ka mun yanzu ka dace mu. Ya kamata kai mu haka dan Allah.
Ban gane ba, me yake faruwa?
Yanzu kawai ka je ka ne wa ƙanwata ƙarya, ka je kana ta tuttura mata hotunan ka ta cikin Instagram, wai ƙarshen mallacewa ma wai ta DM.
Kiran lawari, kiran lawari. Ni ka isa da ni ko kuma ƙanwar taka?
Kamar yaya?
Eh, in ni ka isa da ni ko kuma kana samun data sai mu ji. Ai ba ni ya kamata ka zo ka yi magana ba, ƙanwar taka ita ya kamata ka je ka faɗa cewa ta daina saurara ta a Instagram.
To kamar wace ka je kai mata DM?
Kana samun data?
Ba DM ka ba ka ga mata bace ba, ka je kawai kai mata DM aka ta ce mu ai ka fare mata magana.
To ku hana ta mana. To wallahi, wallahi ko ka daina faɗa min wannan magana ko kuma ka san na san duk abubuwan da kake aikatawa, sai in je in faɗa mata duk irin kwarfiyar da kake yi a YouTube, duk sai na faɗa mata.
Maganar kwarfiya ni ka bar ta, ka daina min magana wannan maganar. In na yi da taku nake ni ba ruwanka da wannan, ba ruwanka alaka koyi da ita ka riƙa yi mata magana. Ni kawai dai na kama korafi na ne akan ni gaskiya ni kawai ka dan tsayar ta da wannan yarinya, gaskiya an wata ce. Ba zai ka lalata mun kanwa ba wallahi, hauka ake.
Kai kai ga wannan.
Na san da cewa kana kusa da ni. A mafi yawancin lokuta ina jin saƙon zuciyarka zuwa tawa zuciyar. Kana tsoron ka fito ne saboda ka yi min laifi? To ka fito tun kafin laifinka ya ƙaru.
Ina fatan dai ba fushi kika yi da ni ba. Ina so ki sani cewa zan iya manta komai amma ba zan taɓa iya manta ki ba.
Ni dai naki ne.
Daɗin daɗawa kuma zan iya jure komai amma ba zan taɓa iya jure rashin ki ba.
Ina son ki ko.
Hakika daga jiya zuwa yau ina cikin farin ciki da walwala. Amma bana tunanin ɗorewarsa muddin ban ga murmushi akan fuskar ki ba. Dan Allah ki haƙuri ki juyo.
Gwarzanki ne.
Zan so ki juyo dan Allah, domin fushin da kike da ni ba zan ji daɗi ba. Ki haƙuri ki juyo.
San ki ya min ɗibar santsi, komai kike yi kina sane.
Ba zan iya fushi da kai ba, domin tabbas zuciyata ba za ta iya karɓa ba. Domin ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata, wannan saƙon zuciyata ne. Hannu aikinsa rubutawa ne, amma wannan saƙon zuciyata ne, ba wai ina faɗa maka ba ne ba don tsari.
Yarda da amincewar ki gare ni su ne suka tabbatar min da ƙaunar ki gare ni.
Zo na nuna miki wata na da taurari.
A kullum nakan kwanta da tunaninki, na kuma farka a cikin mafarkina, na ganki a kusa da ni, a cikin wani lambu ma'abocin fure da tsuntsaye.
Ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne.
To tabbas a wannan lokacin murmushinki ya fi komai jan hankalina.
San ki ya min ɗibar santsi.
Muryarki kuma ki samar min da nutsuwa.
Duniyar so.
Farin ciki baya taɓa ɗorewa sai tare da baƙin ciki. Wannan dalilin ne yasa na gaya miki cewa wallahi in dai kika fushi da ni ba zan taɓa jin daɗi ba. Ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Ka yi min alƙawari tun muna yara muna matakin firamare, gashi yanzu har mun zo wannan matakin na NYSC. A wani lokacin ka saba zolaya ta kace ba za ka ƙara ba, yanzu gashi ka ƙara.
To ki yanzu banda abinki, ai lokacin yarinta kika ce. Me yasa zaki riƙa alakanta da da yanzu? Lokacin fa muna yara ne. Mu kuma yanzu ai yanzu mun girma. Ki daina alakanta mu da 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 yanzu.
Kai dai ka girma, amma ni har yanzu a ƙarƙashin ka nake, kuma kulawarka ta fi mun komai.
Shikenan na ji, mu ƙarasa.
Zo na nuna miki wata na da taurari, a gidana zaki huta, na kai ki dan ki zaga gari. Me kike so shi nake so, duniyar so mun tsufa ciki.
A my soulmate, ya nake ganin ɓacin rai akan fuskar ki, me ya faru?
Wallahi babe, kishi nake ji.
Kishirwa kuma? To. Gashi kuma nan kusa dai ba masu ruwa, dole sai na je guri mai nisa. Amma yanda kike jin kishirwan nan, bai kamata mu tafi da ke ba tare. Kamata ya ce mu tafi cikin ƙoshin lafiya. Ki jira ni a nan gurin, bari in je in so. Samu zaki ki zauna, ni sai in je in samu miki, kin ji?
To.
Kin ji?
To.
To saki fuskan mana. Na gode. Gashi, gurin jin daɗi.
Amma kana ji?
Eh.
Don Allah ka daɗe. Domin wallahi jiran ka da zan yi na sakan ɗaya ji nake kamar na shekara.
Daidai da sakan guda ni ma ba zan so in rabu da ke ba. Kuma ni ma ba a san raina zan tafi in bar ki ba. Ni dai fata na kawai a gare ki, ki kula min da kanki kafin dawowata.
Sai ka dawo.
Ka san wani abu? Ni fa nan kawai nake zuwa nan samu kwanciyar hankali saboda ka san gaba ɗaya cikin garin nan sai a hankali.
Dama kai ma ka san rayuwar cikin gari ai ba ta ba yadda a matsayin ka na ajibu wallahi ba ta ba ba gaya ma gaskiya.
Ba na son hayaniya.
In dai ka ce za ka rayuwa cikin gari wallahi Alhaji ba zai baka zauna lafiya ba sai ya mayar da kai ƙasar nan.
Ai shi yasa ka ga gaba ɗaya nan gidana kawai takun ka yake burge na yadda in zo in yi enjoy ɗina da kai kawai iya ne ka gane.
A'a ni fa rayuwa ta ko ni rayuwa ta aljanu ma suna son irin ta. Saboda ni ba zai yiwu a ce ana rayuwa baƙin ciki ba. In babu wuyi in babu wannan taba.
Kai mun gaya maka daina ɗauko mana irin wannan kalar ba ta yi. Baya jin magana. Kullum sai mun gaya mai daina siyo mana wannan, daina siyo mana wannan kalar ya daina.
Ba ghetto area yake ba, provision ɗin ghetto area ba sai da abu mai kyau.
Kana da damuwa wallahi.
Na gaya ma daina zuwa wannan kantin da unguwarsu. Wallahi ghetto area ba sa sai da matis mai kyau. Ba gaya ma gashi ta lalace to yanzu.
Kai laifin ka fa nake gani ya kamata a ce tuni ka fitar da gayan nan kana tare da shi shekara da shekaru. Tare na gan ku ba.
Da Allah, da Allah ba ita labace ba da Allah har ƙara siyo mana irin wannan abu. Kai!
Haba ɗan saurayi, ga ka kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa? Baka san sigari tana da matsala da lafiyarka ba, amma kake amfani da ita? Amma fa ina so ka yi haƙuri, na yi maka kutse cikin rayuwarka. Wannan shawara ce, na Allah ka dina.
Ni dai naki ne.
Wucewa fa ta
Ina son ki komai rintsi.
Kenan ba za mu ɗau mataki.
Kai!
Gwarzanki ne.
Kawai wanda ya ƙara magana a kanta.
San ki ya min ɗibar santsi.
Wannan da kake gani ba ɗaya take a cikin mata ba.
Komai kike yi Rufa ni ki saya ni duniya.
Wannan daga ganinta ta daban ce a cikin mata.
Kamar ya kenan?
Ƙarin haske.
Ban san za ta zo ba. Kawai ji ne ta cire sigarin a bakina. Kun sani da cewa ko a kulab ko a rayuwar Turai da ne babu wata ƴa mace Da za ta iya zuwa ta yi min irin wannan abu. Kun san dalilin da ya sa na ƙyale ta? Tana da ƙarfin zuciya. Tunda har ta iya tunkara na ta zo ta yi min wannan abu. Na ji wani abu a kanta.
Kamar me kenan?
Soyayya kenan.
Soyayya.
Ok, na zama abin wasan ku kenan.
No, ba haka ba ne ba.
To bari ka ji. Ina son ta, ina son ta, ina son ta.
Shikenan, okay. Da alama dai na hanya wucewa ta ce. Goben Allah kai mu sai mu tara mata.
Shikenan.
Shikenan, ajebo boti, kar ka damu. Oga, bari kunna ma wata. Ko ba ka wani ɗin?
Akwai abubuwan da suka dace ka dinga sadaukar da abubuwan da kake so ko da ka saba da su.
Kamar yaya?
Saboda ta dace in sadaukar da na daina shaye-shaye, na daina shan sigari.
Wannan kankanin abin da zai hana ka shan sigari?
Kar ka ɗauki soyayya ƙanƙanin abu. Kuma lokaci ɗaya takan kawo mutum. Saboda haka.
To ya baba dan ba nan dan yi safulaminin da ita mana, ko na dan samu kisaminin ko ba haka ba.
Kai babanka, leta ma baka iya siyo mana ba.
Soulmate, ki yi haƙuri, kin ga na jima ko? Wallahi da yake gurin da ya tafiya sosai, na sha wahala wajen samun ruwan. Amma fa sai dai ki haƙuri, kin ga dai ruwan leda ne, amma ba na jarka ba.
To ni yanzu ko na kwatami ne tunda ina jin ishi, ai bani za ka yi kawai.
Allah. To shikenan. Ƙauna. To shikenan mu je.
Zo na nuna miki wata na da taurari, a gidana zaki huta, na kai ki dan ki zaga gari. Me kike so shi nake so, duniyar so mun tsufa ciki.
To ai ni ma haka.
Kai, Soulmate. Na manta fam ɗin nan kuma kin ga dole fa sai da su za mu shiga gurin nan.
Ka manta fam kuma?
Wallahi na manta.
Kai. Kai, dan Allah yanzu sai da muka nisa aka ce ka manta wasu takardu.
To ke zan banda abinci kwana kawai zan sha naji, dan Allah ki haƙuri, bari yanzu nan zan je in dawo.
To dan Allah kana kallon gurin nan dai ba kowa, dan Allah kai sauri.
To shikenan, kai mai taba ki sayar ga gada riƙe mun.
Kullum sai ka ban min jaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
‘Yan mata, ya gida?
Lafiya.
Na kamar baki gane ni ba.
Ni wallahi ban ma san ka ba.
Okay. Amma ni ne wanda ranar kika hana ni shan sigari. Amma na yi mamaki cikin sauƙi yadda kika kasa gane ni.
Ka yi haƙuri, ni haka ɗabi'a ta take. Ban san iyakacin mutanen da na hana shan sigari ba.
To shikenan. Dan Allah in ba za ki damu ba, ko zan iya raka ki inda za ki je?
A'a, na gode.
Dan Allah idan ba za ki damu ba, ina so ki dan bani aron wani ɗan takaitaccen lokaci saboda ina son magana da ke.
To, ina jin ka.
Tun lokacin da kika yi min wa'azi akan shan sigari, a kowace rana nakan kwana cikin farin ciki da tunaninki. Shine na zo na miki godiya, kuma ina so na faɗa miki wasu abubuwa idan babu damuwa. Tun daga lokacin nake ji a raina ina ma a ce ko da yaushe in kasance tare da ke. Kowane dare nakan zub da hawaye domin shi ne yake nesanta ni da ke. Sannan ko da yaushe ina tsammanin sake ganin ki. Da farko dai sunana Ismail. Kuma babana hamshakin mai kuɗi ne, saboda a wannan nahiyar babu wanda bai san babana ba. Sannan ina yin rayuwata a irin cikin waɗannan mutanen. Saboda kare lafiyata, ko da wani yana da niyyar cutar da ni, in je ta ɓangaren su ne, na tabbata zan tsira, babu abin da ya sai taɓa ni. Sannan kuma in ta kama ma zan iya sawa a kashe mun ko na kashe.
Sosai dan Alhaji, ba abin da zai taɓa ka, ba abin da zai taɓa ka dan Alhaji, tun da haka.
Kuma ina shaye-shaye, amma ki sani ta dalilin ki na daina shan komai. Na sadaukar da duk wani abu da nake so gami da hayaƙi, duk sabida ki. Fata na na ƙarshe, ina so na kasance da ki. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Kuma ki sani da kai na fara farautar soyayya ki kamar yadda ajali yake farautar rai a duk busawar iska.
Anya ku ka san abin da kake faɗa? To gishiri da suga kalar su ɗaya ne, amma ana bambance su ne a ɗanɗanon su. Har abada akwai zukatan da suke son mutum ko da a ce baya bayyana musu. Akwai masu ƙin mutum ko da yana kyautata musu. Saboda haka kowa yana da kiwon da ya karɓe shi. Kai haƙuri, ina da wanda nake so.
Ina son ki komai rintsi.
Kinga, bai kamata ki faɗa haka ba, saboda ki sani akan ki na daina duk wani laifi da nake yi. Kar ki mun haka.
Kada ka taɓa tuba saboda ni, ka tuba saboda Allah.
Gwarzanki ne.
Sannan kuma mutanen da ka raunata da wanda ka sa aka kashe, kai da su kuma kai da Allah, Allah dan zai tuhume ka akan abin da ka yi.
To shikenan. Za mu sake haɗuwa. Na gode. Ki zuba ta.
Sanki ya min ɗibar santsi, komai kike yi kina sane. Rufa ni ki saya ni duniyar so, duniyar so, duniyar so.
Soulmate, ya na ganki cikin damuwa?
Wallahi ba komai, kawai kaina ne yake ɗan ciwo.
A no, na san fushinki kuma na san rashin lafiyarki. Kuɗa zumi kika gaya min, alƙawari fa kika min da cewa ba za ki ƙara barin damuwa a ranki ba. Ki gaya min dan Allah me yake damun ki?
Daman bayan tafiyan ka ne.
Shine abin da ya faru?
A'a, dakata. Ina za ka je? Babu abin da suka yi min.
Kin tabbata?
Ka yarda da ni mana.
Shikenan, mu je. Ga takardar. Kin san ina da fushi. Wallahi taɓa ki, duk wanda ya taɓa ki Allah. Ba na son ga damuwa akan fuskar ki.
Hawa. To wai kai akan mace duk ka buƙatar canja. Gaskiya ba zai yiwu ba. Dan Allah da Annabi kalle kai duk ka buka lalace dan Allah saboda mace. Wai mace. Kullum muna kan hanya muna zazu sai ka ce wasu 'yan sanda ko kuma 'yan masu karɓa kuɗin ruwa.
Kai ma dai ka gaya masa bros. Muna ta kan hanya sai haka muke awa hayya ne.
Hawa. Gaskiya ba zai yiwu ba wallahi.
Kai da Allah ku tsaya ku ji da Allah. Kada ku cika takura mu. Ya kuke son ku dinga takura mun ne? Ya kuke nema ku sa kai na ya dinga ɗaukan zafi? Kai fa ka sani na faɗa ma yarinyar nan ta dabanci a cikin mata. Ko bari ka jin faɗa maka, duk wanda zai kasance da ni, duk wanda zai rayuwa da ni, farilla ne sai ya so wannan yarinyar. Domin ina son ta.
Shikenan. Yawwa, shikenan ma ga ta nan mata taho, amma na ga da ita da wani ne.
Wa?
Wallahi kam oga ka gansu.
To kaga amma na ganta da ko saurayinta ne dai wancan ko dan uwansu ne ma da suke tare.
Baby. Rana ko?
Wallahi rana sosai mu.
Gaba ɗaya ma area ne, amma dai mun kusa ƙarasa gida, ki bari saura ƙyars dai mu ƙarasa. Ba na so in ga ɓacin ranki.
A sunan dai kana gani dai. A sunan dai kana gani, amma na ga kamar dan uwanta ne ko kuma abokin aikinta.
Hankali na bai kwanta ba. Saboda haka ku zo mu je kawai koma waye.
Abin da na ga zai bata miki da to tsabzin. Lafiya? Suwaye ku? Ya muna tafiya kun tare ma hanya.
Kada Allah saurara, ba gurin ka muka zo ba. Da gurin ta muka zo, kada ka ƙara sa mana baki.
Sannan ki da zuwa. Tunda nake ta dakon ganin ki a nan hanyar. Sai kuma ga ki Allah ya kawo ki.
Na yi da na sanin jiran da kai min wallahi. Saboda in ma akan magana jiya ne, ƙwara ma ka kama kafa ka ci gaba da tafiya, ku ƙyale mu mu wuce mu tafi.
Kar da ki ce min su ne na jiya.
Shine mana.
To kuma me kike jira? Ki zo mu wuce mana.
Dakata! Idan ka ƙara motsi a nan gurin sai na sare ma ƙafa. Saurara, ka tsaya ana.
Haba. Bai kamata a ce kina barin kyakkyawar fuskar ki babu kyakkyawar murmushi a kanta ba. Domin ko idan za ki ga yadda murmushi yake kyau akan fuskar ki, da ba ki taɓa bari ya gushe daidai na sakan ɗaya ba.
Yi murmushi idan ka ga mai son ka, yi murmushi idan ka ga maƙiyinka, hakan zai sa ya ji daɗi. Haka kuma ka yi murmushi ga wanda ya rabu da kai, hakan zai sa ka yi da na sani. Haka kuma ka yi murmushi ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, hakan ba buƙata saboda murmushi a cikin duhu bai da amfani.
Kar ki ce haka. Kar ki amfani da san da nake miki, ki ce za ki wulaƙanta ni. Zai fi kyau ki faɗa min ko waye wannan masoyin naki. Ni zan je in roƙe shi. Na tabbata zai fahimci irin tsananin soyayyar da nake miki. Dan Allah kar ki mun haka.
Wa ya gaya maka ana raba hanta da jini? Ba sai ka kai da nisa ba, gashi nan.
Wai dama wannan ba yayanki ba ne? Okay. Ni faɗin nan da kike gani na ba yadda kike fahimta ta ba ne. Na canja miki a yadda kika sani. Wallahi na dawo mutumin kirki. Na daina duk abin da kika sani ina yi.
Zama mutumin kirki ai ba kamar yadda ka fahimta bane ba, kuma zama mutumin kirki yana koyar da abu guda uku. Na ɗaya, bin Allah, san Allah, da ambaton Allah, da kuma gudun duniya. Sannan san lahira da barin girman kai.
Dan Allah ki tsaya ki fahimce ni. Abu biyu nake nema a gare ki. Na yadda na amince ki yanke min kowane irin hukunci da kika ga ya dace da ni, ko da hakan yana nufin saɓawar masana ne. Dan Allah.
Zo na nuna miki wata.
Abu na farko, ina so ki bani dama, ki bani lokacinki da zan gamsar da ke duk abin da kike zargi a kaina, wallahi ko kaɗan ba haka bane. Ta hanyar nuna miki shi a aikace. Na sani kina tuhumata ne akan laifin bana aiwatar miki da abin da kike so a zahiri.
Me kake tunanin ina buƙata daga gare ka?
So.
Da har kana tunanin wata mu'amala za ta sake shiga tsakanina da kai.
Menene so?
Kina so na nuna mai kece cikin ruhina, ni kuma na kasa. Saboda kina min kallo a wani matsayi na daban wanda kike ka kasa fahimta, sai kike ganin kamar bana son ki.
Sanki nake da jiki da
A yau ina so na tabbatar miki cewa kaf faɗin duk duniyar nan wallahi babu wacce nake so sama da ki. Ƙaunar ki na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara miki matsayi a gare ni da kwarjini, wanda nake ganin babu wata kalma ta so da za ta iya zayyana matsayinki a gare ni.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne, san ki ya.
Ko da baki yadda da batuna ba a yanzu, don Allah, ina neman alfarma da a ƙara bani damar da na nema a karo na farko da in wanke laifina. Kada ki tuhume ni ko kuma hukunta ni da laifin na kasa ceton so a lokacin da yake buƙatar haka. Ki yarda da ni, ki zama murfin sirrin rayuwata. Wannan shine rukunin da kowane masoyi iri na yake shiga, ko ya shirya ko bai shirya ba, ko yana so ko baya so, muddin ko yana son abin da yake so da gaskiya, to kwarjininta na ƙara masa matsayin da zai ji duk irin ayyukan da zai yi a kanta ba za su taɓa gamsar da ita ba.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi.
Miss Azima, ki yadda da ni don Allah.
To na ji.
Na gode.
San ki ya min ɗibar.
Da na samu a karɓi wannan alfarmar tawa, duk da da kurman baki aka bani amsar. Sannan kuma abu na biyu da nake so ki sani shine.
Duniyar.
Kai nake saurara, amma don Allah kada ka amince da cewar wani na fara son ka.
Ko ɗaya, kawai da ina ɗan jin wani abu ne a cikin zuciyata.
Kamar yaya kenan?
To shikenan, abu na biyu, muddin na rasa ki, to zan jima da lalurar rashin ki a kusa da ni. Ko da kuwa kin daina suna, kada ki yi min rowar ƙaunar da kika yi min a baya, ko da kuwa a ce wani ya maye gurbi na. Dan Allah.
Tam kada ka damu, in dai wannan ne ka sa ranka a inuwa, saboda kullum ina yi maka uzuri. Amma zai fi mu haɗu da kai a gida domin ka gamsu da yadda kake a wajena.
To ke yanzu in banda abinki wanda zai je sama ya taka leda ai ya rage.
Yusuf baka da dama.
A kanki ba?
To.
Zo na nuna miki wata na da taurari a gidana zaki huta na kai ki dan ki zaga gari. Me kike so shi nake so duniyar so mun tsufa ciki.
Ni fa yanzu haka ma a tsorace nake. Amma wai me yasa kace mu zauna a nan gurin? Kuma wallahi ka san cewa a koda yaushe zai iya zuwa gurin nan.
Wai garin ya haka ta faru? Ni fa gaskiya ba zan taɓa iya jurar ganin ki a irin wannan yanayin ba. Wai shi waye ne wai?
Sanin waye shi a gurinka ba shine abin da ya kamata ba a yanzu. Dan Allah inda hali. Dan Allah Yusuf mu tafi saboda a kowane lokaci yana iya kawo ziyara gurin nan.
Kinga, na Allah tsaya, kwantar da hankalinki babu abin da zai faru, kin ji?
Nan gurin zaman sa ne, dan Allah ka tashi mu tafi. Inna lillahi wa inna.